Muna gode mashi sosai saboda wannan taimakon da ya yi wannan karan, ya yi ma 'ya'yan talakawa ne, don ya buƙaci dukkan wanda ya makarantar gwamnati shine zai iya gwada wannan abu har ya samu. To kuma yawanci waɗanda suka yi makarantun gwamnati 'ya'yan talakawa ne.
Kuɗin biza, komi ba naira ɗaya da iyaye suka ba da. Gwamnati ta yi ne domin ta tabbatar da cewa ɗaliban da aka ɗauko an ba su duk kula da ta dace har su gama karatunsu. Kuma kowane wata na Allah akwai allowance za a ba su wanda ya kai dala naira 150 duk wata.
Ɗalibai 41 da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda ta ɗauki nauyin karatunsu na likitanci sun bar babban filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Malam Aminu Kano zuwa ƙasar Misir, wato Egypt. A ranar Laraba 24 ga watan 1 na shekarar 2024, tawagar ɗaliban su 41 wanda shugaban ma'aikatan jihar Katsina Alhaji Usman Isiyaku ya jagoranci tafiya da su suka tashi daga filin jirgin saman na ƙasa da ƙasa na Malam Aminu Kano zuwa ƙasar ta Egypt. Ranar Litinin ɗin da ta gabata 22 ga watan 1 na shekarar 2024, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da bikin shirye-shiryen tafiyar ɗaliban a babban ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke fadar gwamnatin jihar Katsina. Samar ma ɗaliban guraben karatun a ƙasar Masar yana daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda na ganin an ƙara samar da yawaitar likitoci a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Da yake tofa albarkacin bakinsa, Alhaji Usman Isiyaku ya bayyana ma Mobile Media Crew cewa
Wannan tsari da aka yi na tura ɗalibai su karanta likitanci a ƙasar Masar tsari ne wanda gwamnati ta ho da shi, kuma an daɗe ana shirye-shirye a kan shi. So far kusan registration an masu da na shiga ƙasa da kama masu masaukai. Wa duk tsarin da aka yi an yi ne yadda yaran nan za a yi comforting ɗinsu, yadda ba gwamna bai san a ji kuka ko kaɗan daga yaran nan. A miƙa ma hukumar university na kuɗaɗen da za su riƙa kula da su da komi. Wannan yarjejeniya duka da abin da zai kai mu kenan ƙasar Masar don a sani wani agreement. Inda ka ji ranar da mai girma gwamna ya flagging off na wannan abu ranar Litinin, ya fiɗi cewa idan delegation suka dawo ya ba da umarnin a ci gaba da sauran courses din. Akwai jaraba da aka yi na bioeconomy, akwai ta artificial intelligence, duk result din yana nan. Ya ce a ci gaba da next process. Saboda haka za a ci gaba da tura ɗalibai ƙasashen waje. Aƙalla ba ni da iya yanke adadin yanzu tunda kwasa-kwasan suna da yawa.
Kwamishina na ma'aikatar ilimi mai zurfi, Farfesa Abdulhamid Ahmad Mani, ya bayyana cewa
Kuma mun ƙara jan kunnensu akan cewa su sani cewa shi bin doka abu ne muhimmi, saboda ka idan sun je su kan ce masu bin doka, masu tsare doka, masu biyayya, masu dagewa da yin duka abubuwa kan ƙa'ida da aka ɗora su a kai.
Shi ma a nashi jawabin, babban darakta na ba da tallafin karatu na jihar Katsina, Dr. Aminu Salisu Tsauri, ya bayyana cewa
Da farko za mu fara nuna godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mu wannan rana, da kuma godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda ya yi abin da ba a taɓa yi ba. Hakika akwai magana da Bature yake cewa, "If you fail to plan, you are always planning to fail." Malam Dikko Umar Radda bai tsiri wannan abin ba sai da ya shirya. Amma yaran nan tanadin kuɗaɗe na zaman su na akalla shekara 2, amma su tanadi na gida inda za su zanna, amma su tanadi na shi kanshi kuɗin registration ɗin da dukkan wani abu wanda za su buƙata na tsawon shekara 2. Kuma in Allah ya da zuwa Disamba za a yi da cika masu na shekara 5 ɗin baki ɗaya. Ina tabbatar maka da cewa waɗannan ɗaliban namu, maimakon iyayensu ma su riƙa aika musu da wani abu, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD ya yi musu tanadin da su za su riƙa aiko ma iyayensu da wasu abubuwa.
Wasu daga cikin ɗaliban sun miƙa godiyarsu ga gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda akan ƙoƙarin da ya na ganin su na 'ya'yan talakawa na ganin sun zama likitoci wanda za su taimaki kawunansu, su taimaki al'ummar jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
To, muna gode mashi sosai saboda wannan taimakon da ya yi wannan karan, ya yi ma 'ya'yan talakawa ne, don ya buƙaci dukkan wanda ya makarantar gwamnati shine zai iya gwada wannan abu har ya samu.
Kuma yawanci waɗanda suka yi makarantun gwamnati 'ya'yan talakawa ne.
Babu wasu kuɗi da muka bada, abin ne an bi shi bisa cancanta da tsari, da akwai wasu matakai da dama da muka bi kafin a ɗauke mu.
To, da kika aka ce kin tsallake matakan kuma sunan ki ya fito, shin yaya kika ji?
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai, kuma na ji daɗi. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, mu kuma gode ma mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, da kuma sauran kwamiti da suka taimaka har wannan abu ya yiwu.
Wani kira ke gare ki ga abokanan tafiyarki akan in kun isa wannan ƙasa kan jajircewa wurin yin karatu? Wani kira zaki da shawara zaki ba su?
Kiran da za ni yi gare su da shawara shine mu dage mu yi karatu, mu dage mu yi karatu, mu sa jihar mu ta yi alfahari da mu da kuma iyayenmu gaba ɗaya da kuma ƙasa baki ɗaya.
To, me kiran ki ga sauran mata yan uwanki, abokananki wanda suke karatu a yanzu?
Eh, su ma yana ba su shawara da su dage su jajirce domin ganin sun cimma burinsu.
Gaskiya na ji daɗi ba ƙaramin daɗi ba, domin kasancewa shi gwamna ne mai adalci, gwamnan talakawa, kuma muna mai godiya a gare shi sosai, domin ya ba mu cikakkiyar dama wanda za mu karanto karatun likitanci a ƙasashen waje, wanda mu tallafi jihohin da kuma ƙauyukanmu na cikin gari saboda ƙarancin likitanci da muke da su. Muna godiya sosai sosai.
Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.